ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 193 a karatun da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafi mai bayanin tafarkin ƙwarai akan hujja. Allah ya tabbatar da mu a kansa. Za mu ci gaba da mujallar na farko, shafi na 415, a ɗaya littafin shafi na 408 insha Allah. Kuma za mu yi ƙoƙarin sharhi game da hadisi na 414 da kuma hadisi na 415. Shi wannan darasin yana ɗauke da labarin sihirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sihiri da aka yi wa manzon Allah. Za mu fara da hadisin 414. Ya ce, akhbarana Abdulsamad bin Ahmad bin Abdulwahid bin Zakariya, akhbarana Abu Abdullahi Muhammad bin Ibrahim ibn Ja'far al-Jurjani, حدثنا محمد بن يعقوب الأصم، حدثنا محمد بن يعقوب الأصم، حدثنا الربيع بن سليمان. الربيع بن سليمان أنا كرنس المصري المؤذن الماجر الإمام الشافعي، الله يمس رحمه. Babban malami ne, sannan kuma ladani ne, don haka ya shahara da sunan al-mu'azzin. Ya ce haddasana Abdullahi bin Wahabin. Shi kuma Abdullahi bin Wahabin yana cikin manyan almajiran al'imamu Malik, Allah ya musu rahama. Akhbarana Suleiman bin Bilalin an Saur bin Zaidin an Abil Gaisi. Abul Gaisi shine Salimun al-Madani, daga cikin almajiran Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, Ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa. Idan aka ce almubiqati, ana nufin almuhlikati. Annabi ya kira su masu hallakarwa domin duk mutumin da ya riƙe ɗaya daga cikin waɗannan, to da wuya ya gama da duniya lafiya. Allah ya kare mu. Babu shakka duk wani zunubi ya kamata musulmi ya guje shi, amma wasu laifukan sharrinsu ya fi tsanani akan wasu laifuka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙirga zunubai waɗanda sharrinsu ya fi muni, ya ƙirga su, ya yi gargaɗi ga musulmai a kai, duk da cewar kowane laifi ya kamata musulmi ya daina aikata shi. Da ya ce waɗannan guda bakwai suna hallaka mutum. Kowane zunubi yana hallaka ka, amma waɗannan bakwai idan har mutum ya auka musu, to idan ka ga ya tsira, wata rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tsira da mu. Ƙila aka ce, ya Rasulallah, wa ma hunna? Waɗanne laifuka kenan guda bakwai masu hallakar da ɗan adam? Kala, sai Annabi ya ce, ashirku billah, shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wa sihiru, da kuma tsafi, shine sihiri, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, da kisan rai wanda Allah ya haramta a kashe sai fa a kan wani hakki. Duk wani rai da Allah ya haramta a kashe, kar ka yadda ka zubar da jininsa, sai dai idan akwai wani hakki wanda ya tabbata an samu hujjar aya da kuma hadisin manzon Allah. Wa aklur riba, da cin kuɗin ruwa, shine riba. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wa tawalli yawmaz zahfi, da gudu a ranar da yaƙi ya ci irin caɓe, shine yawmaz zahfi, ranar ja da ciki, saboda idan yaƙi ya yi muni to mutuwa tana yawa, yasa aka kira shi yawmuz zahfi. Wa qazfal muhsanati, da ƙagen zina ga mata masu kamun kai. Idan aka ce al-muhsanati, ana nufin al'afifatu. Al'afifatu su ne matan da suka tsare mutuncinsu, sai ya zama to an yi musu ƙagen zina. Algafilati, matan da sun rafkanu game da abin da ya shafi alfasha, ko tunaninsa ma ba su yi, shi yasa aka ce sun gafalta, ba sa ma tunanin zinan gaba ɗayan shi. Almu'minati kuma muminai, sai mutum ya yi musu ƙagen zina. Wannan yana daga cikin laifi mafi girma. To Allah ya kare mu game da duka waɗannan. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ramyil muhsanati, hadisi na 6465, kuma yana Sahihu Muslim, babu bayanin kaba'ir wa akbariha, shine hadisin 126. Ba shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Ta abin da sai ya kawo hadisin saboda ya tabbatar mana sihiri yana daga cikin mafi girman laifuka. Ai in ka lura, Annabi da ya ƙirga waɗannan laifukan, abu na biyu shine sihiri. Ashirku billah, sai ya ce wa sihiru a wannan riwaya. To mun duba wannan hadisin Abu Huraira ne, kuma kar ka ɗauka shi kaɗai ya rawaito hadisin nan. Akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya rawaito wannan hadisin, yana Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Na uku shine Abdullah bin Amrin, wanda shi ma sahabi ne. Na huɗu, hadisin yana Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, wanda shine hadisin Abu Umama al-Bahili. To sannan akwai hadisin Imran bin Hussein, wanda yana Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, wa sanaduhu hasanun. Kuma akwai hadisin Abdullah bin Abbas, wanda shine yafi yawa, a kansa ne ma malamai suka rubuta littafin Al-Kaba'ir, ta riwayar Abdullah bin Abbas, Kamar al-Imam Zahabi da ya rubuta Kitabul Kaba'ir. To sannan na bakwai akwai Umairu bin Qatada Tallaifi, shi ma sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Umairu bin Qatada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awliya Allahil musallun, waliyan Allah su ne masu sallah. Kamar Annabi yana nufin idan kana so ka san waliyin Allah to duk wani mai sallah. To sai Annabi ya ce ba kuma sallah kaɗai ba, wa man yajtanibul kaba'ira, wanda ya nisanci manyan laifuka to waliyin Allah ne. Wannan Annabi da kansa ya faɗa. Inna awliya Allahi almusallun wa man yajtanibul kaba'ira. To sai sahabbai suka yake sun ji daɗin magana. Idan aka ce waliyin Allah shine mai sallah, sai kaga kana sallah, kaga za ka yi fatan zama ciki. To kuma sai aka kawo wani sharaɗi, aka ce wanda ya nisanci alkaba'ir. Larabawa ne sun san me alkaba'ir, amma saboda suna son bayanin manzon Allah sai suka ce mal kaba'iru, menene alkaba'ir ya Rasulallah? Kala sai Annabi ya ce hunna tis'un, guda tara ne. Kaga a wannan hadisi ya ce guda bakwai, amma hadisin Umairu bin Qatada Tallaifi manzon Allah ya ce hunna tis'un, guda tara ne. To sai Annabi ya ce a azamuhunna al-ishraku billah, wanda ya fi su girma gaba ɗaya shine shirka da Allah. To kaga ai hadisin Abu Huraira wanda Annabi ya fara kira ashirku billah, shirka da Allah shine zunubi mafi girma. Allah ka raba mu da shi. To sannan sai ya ƙirga sauran hadisin laifuka. Wannan ba mamaki wani lokaci mai sharhi a kai, amma dai hadisin Umair bin Qatada yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3432. Wato wannan shi yake nuna maka cewa da Annabi ya ce manyan zunubi masu hallakarwa guda bakwai ne, kar ka ɗauka iyakansu kenan. An samu riwayoyin hadisi daga manzon Allah waɗanda Annabi ya ƙirga adadin kuma ya fi bakwai ɗin. Kamar misali hadisi Abdullahi bin Abbas wanda shine ya kai har 77. Wannan dalilin ya sa kaga aka rubuta Kitabul Kaba'ir. Wani ya tashi ƙirga alkaba'ir sai ya kai su guda 70. Amma akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Ahmad ibn Najjar, ya fi shahara da Ibn Najjar, wanda ya rasu a hijira ta 972, kamar shekara 475 da suka wuce. Da ya yi Sharhul Kawakibil Munir, wani littafi ne na usul, Sharhul Kaukabil Munir, shafi na 277, ya tattaro duka riwayoyin. Ya ce majmu'atu ma ja'a mansusan alaihi fil ahadisi min al-kaba'iri, adadin abin da nassi ya tabbatar ta hadisi daga manzon Allah, adadin alkaba'ir 25, guda 25 ne. Mafi girman zunubi wanda kowannensu yana iya halaka ɗan adam guda 25 ne. Littafin yana da kima sai ya ƙirga su. To abin da dai hadisin nan yake karantar da mu haɗarin sihiri. Tsafi ba abin da musulmi zai kusance shi ba ne. Tsafi abin da za ka yi ta roƙon Allah ya raba ka da shi ne. To amma za ka ga mutane sha'awarsa ma ake, sha'awarsa ake. Al'imamu Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim game da wannan hadisi na muka karanta, yana juzu'i na 14, shafi na 345, ya ce fa'amalu sihiri haramun. Wannan hadisin yana mana ishara da cewar sihiri, aikata sihiri haram ne. Wa huwa min al-kaba'iri bil ijma'i, kuma sihiri yana cikin mafi girman zunubi. Wannan duka malaman suna fahimta su ta haɗu a kai. Abin da ya sa ya kawo shi saboda ya kyamatar da mu game da kusantan sihiri. Karka yadda kai sihiri a rayuwarka, Allah ya kare mu. To sai hadisi na gaba, akhbarana Ahmad bin Ali al-Muqri akhbarana Hibatullah bin al-Hasan, shine al-Imam al-Lalaka'i. Al-Imam al-Lalaka'i, don haka wannan hadisin zaka gan shi A littafinsa Kitabu Sunna, Sharhu Sunna, ya ce akhbarana Ahmad ibn Ibrahim, Ahmad ibn Ibrahim al-Abqasi. أخبرنا محمد بن إبراهيم بن عبد الله، أخبرنا أبو عبد الله المخزومي، حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة، هشام بن عروة wato jikan Urwatu bin Zubair kenan, jikan Zubair bin al-Awwam shine Urwa bin Hisham bin Urwata. Yace ana abihi, ya karbo daga babansa shine Urwatu bin Zubair. Mun sha bayani wannan dan goyon Aisha, saboda dan yarta ne Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya kara musu yarda. Shi ya kawo hadisin nan an Aisha ta radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, Aisha ta ce, kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance, asabahu shay'un, wani abu ya same shi, wato wata damuwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kana yara, har sai da ta kai ga Annabi yana gani, annahu ya'ti nisa'a, ya je ga matansa, wala ya atihinna, alhali bai je gare su ba. Kaga ciwo ya yi tsanani. Take ba da labarin manzon Allah, tana nufin annahu ya atin nisa wala ya atihinna, yakan ga kamar ya je ga matansa alhali ba je gare su ba. Sharhin wannan maganar za ka gan shi a Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallar na 10, shafin 227. Haka kuma Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 14, shafin 345. Me take nufi? Kalma ce na kunya, tunda gidan manzon Allah ne, matar manzon Allah ce take bayani. Ta ce har ma Annabi yana ganin ya je ga mata alhali bai je gare su ba. Wato tana nufin Annabi ya tara da matansa alhali bai tara da su ba. Sai ta yi kara, bata bayyana abin gaba ɗayansa ba. To shine kamar misali al-Imam Nawawi yake cewa qad qila inna ma kana yatakhayyalu ilayhi annahu wati'a zawjatihi, yakan yi tunanin ya tara da matansa, walaysa bi wati'in, alhali bai tara da su ba, walakin la ya'taqidu sihhata ma yatakhayyaluhu, amma kuma Annabi bai tabbata, bai gaskanta wannan abin da halin da ya shigan ba, shi yasa matan suka gane. Fatakunu itiqadatuhu ala sada, don haka ainihin ƙudurin Annabi da ke zuciyarsa yana nan daidai, amma shakka tana samunsa, ba wai ya gaskanta shi ba. Domin hadisin yana Sahih Bukhari, hadisi na 5765, ta ce hatta annahu yara annahu ya'ti nisa'a wala ya'tihinna. Sannan kuma ya zo da lafazin yukhayyalu ilaihi, yukhayyalu ilaihi, kaga bata kawo shi a nan ba. Abinda ta faɗa a nan hatta kana yara, amma akwai lafazin da ya zo yukhayyalu ilai, hatta yukhayyala ilaihi annahu ya'ti ahlahu wa la ya'tihim. Annabi yana wato yana tunani, yana shakkar ya tara da matansa alhali bai tara da su ba. To wannan labarin labari ne wanda yake yana da tsawo, kuma za ka gan shi a littafai na tafsiri da yawa, kamar misali Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, yana mujallar 9, shafi na 243. Hakanan Aljami'u da Ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, ko tafsirin Ibn Kasir. To idan ka dawo ga littafan hadisi kamar Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 10, shafin 226, da haka nan Kitabul Majmu na al-Imam Nawawi, Sharhul Muhazzab, mujallar na 19, shafin 243, banda ma Sharhu Sahihi Muslim, wanda al-Imam Nawawi ya yi magana kan wannan abin da ya faru ga manzon Allah. Sharhu Sahihi Muslim a mujallar na 14, Shafi na 345. Kuma za ka gan shi a kusan duk littafan tarihi, musamman dai a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'idin ya fi kawo riwayoyin labarin da aka zo da shi, yana mujallar na biyu, shafi na 177. Wato yana cewa lamma raja'a Rasulullah min al-Hudaybiyya fi Zulhijja, a shekara ta shida daga hijiran manzon Allah, annabi ya tafi Makka da nufin ya yi umra da shi da sahabbai. Ya zamanto Larabawa suka ƙi yadda ya shiga Makka, har dai wannan ya kai ga aka kulla sulhu tsakanin annabi da mutanen Makka, wanda shi ake ce ma sulhul Hudaybiyya. To wannan ya sa annabi bai samu damar yin umra ɗin ba. Da kalal Muharram min sanati 70. To da ya dawo, watan Almuharram ya shiga, shekara ta bakwai kenan daga hijira. To lokacin da annabi ya koma Madina, Yahudawa hankalinsu ya tashi, domin sun tabbatar yanzu kan Larabawa ya haɗu. Dama abin da suke ta fata shine a yi ta samun ɓaraka tsakanin Annabi Muhammad da mutanen Makka, tsakanin manzon Allah da Larabawa, a yi ta yaƙi su ya su. Saboda haka su kuma suna nan suna nasara, domin abin da suka yi ta yi kenan a zamanin jahiliya kafin hijiran manzon Allah. Suka yi ta haɗa Larabawan garin Madina faɗa, su yi ta faɗa da juna. Aikin Yahudawa ne. Da yanzu da annabi ya hijira ya dawo Madina, aka zo aka yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Alkhandak, duk waɗannan yaƙe-yaƙe an gama, sai ga labari ya iso gare su, yanzu kam annabi ya yi sulhu da mutanen Makka, babu faɗa. To kaga su kuma za a koma kansu kenan. Sun riga sun gane. To sun tabbatar ba za su iya yaƙar manzon Allah ba, saboda sun gwada ba su ci nasara ba. Sai suka je ga wani Bayahudi ana kiransa Labidu bin al-A'sam. Ja'at ru'asa'ul yahudu ilai, manyan Yahudawa suka zo ga wannan mutumin, shi kuma ƙwararre ne wajen tsafi, ƙwararre ne wajen tsafi. Wa kana halifa bani Zuraiqin, yana tare da wata kabila da ake kira Banu Zuraiq. Wa kana sahiran, matsafi ne, ya ƙware, duniya ta sani, ya shahara da ƙwarewar sihiri. Faƙalu lahu, waɗannan manyan Yahudawa suka ce mar, yabnal a'sami anta asharuna, ya kai ɗan al'asam, kai ka fi mu ƙwarewa game da sihiri. Wa qad saharna Muhammadan falam nasna' shay'an, mun yi wa Muhammadu sihiri, amma wannan sihirin bai yi mai tasiri ba sam. Wa nahnu naj'alu laka ja'lan, saboda haka da mu saka maka lada, za mu yi jinga da kai, ala an tasharahu lana sihiran yanka'uhu, ka yi mana sihiri, ka shirya sihiri ga Muhammadu, wannan sihirin da zai gama da shi, magana ta ƙare kawai. Kaga an gama yaƙi na zahiri, bari a koma yaƙi na baɗi ne. Aw yuji'uhu faj'alu lahu salasata dananir, duk wannan jingan da aka yi da shi, sulai 3 za a bashi na zinari, sulai 3. Wa qad sa'ada al-yahudu ala tadbiri makidatihim. To ya za a yi sihiri ga manzon Allah? Sai ya ce dole sai an samu mar gashin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. To kuma sai aka dace anna gulaman min al-yahudi kana yakhdumu Rasulallah, akwai wani yaron Yahudawa wanda yake hidima ga manzon Allah. Wato annabi ya samu wani yaro, yaron nan ba Yahude ne, yana mar hidima a cikin gida. Fadabbat ilaihi yahud, wannan yana daga hikimar da'awa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda jan mutane a jiki, ya zamanto ya ɗauki yaro ba Yahude yana mar aiki a gida. Kaga ya gwada cewar shi masoyin Yahudawa ne, wato ba maƙiyansu ba ne, ba mai neman faɗa da su ba ne. To amma sai suka yi amfani da wannan yaro.
Fadabbat ilaihi yahud falam yazalu bihi, suka same shi ga abin da muke so. Da farko ya ƙi yarda, amma ba su bar shi ba hatta akhadha mushatatu ra'sin nabi, suka matsa ta sai da har ya kai ga yaron nan ya ɗauko matsefin manzon Allah, matsefi kamar kum wanda ake tsifa da shi. Wa iddatu min asnani mushtihi, sannan kuma akwai haƙoran wannan matsefin, akwai wasu daga cikin haƙoran matsefin suka zo ya ɗauko ya kawo musu. A atahal yahud, da ya ba mu Yahudawa allazina qamu bi daurihim, su kuma suka ɗauki wannan bi ita'i zalika ibn al-a'sam, suka kai ma wancan ba yahude wanda ya kware ma sihiri, Ibn al-A'sam. Fatawalla sihirar rasul, saboda ka shi ya tsara yanda za a yi sihiri ga manzon Allah. Bayan ya gama shiryawa, summa dassa sihira fi bi'ir libani Zuraikin, dama mutumin kabilar Banu Zuraik ne, sai ya sa aka binne wannan sihiri a cikin rijiya. Wannan rijiyar ana kiranta Zarwan. Wannan duka yana cikin labarin da malamai suka tabbatar da gani a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Kamar misali a cikin riwayar ake cewa inna ukhta Labid ibn al-A'sam, yar uwar wannan matsafin, lokacin da aka gama shirya sihiri ga manzon Allah, sai ta ce in yakun nabiyan fasayukhbir, idan dai annabi ne to zai ba da labari, wa illa in ko ba annabin gaskiya ba ne, fasayuzhiluhu hadha sihiru, wannan sihirin zai gigita shi hatta ya zahaba aqluhu, sai an waye gari ya haukace. Wato idan Annabi Muhammad ba annabin gaskiya ba ne, wannan sihirin da aka yi to ya zama sanadin lalacewarsa kenan. Dama abin da Yahudawa suke buƙata kenan, a raba su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga ko da haukacewa yayi, shi buƙatar su ta biya. Wato wannan ya nuna cewa sihirin da aka tsara wa annabi sihiri ne da ba a taɓa tsara irin shi ba. Shi yasa yar uwar mai sihirin, matsafin, da kanta take cewa wannan tsafi in dai Muhammadu ba annabin gaskiya ba ne to ya gama. Famarida Rasulullah, manzon Allah sai kamu da rashin lafiya, ya dinga rashin lafiya, ta saƙaƙa sha'aru ra'sihi, ya kai wata shida, ya kai wata shida har suman kansa yana faɗuwa saboda tsaban tasirin wannan sihirin. Labitha sittata ashhurin, ya kai wata shida, yara annahu ya ati nisa wala yatihinna. Shine Aisha take ba da labari, yana daga tasirin wannan sihiri annabi yakan ga kamar ya tara da matansa alhali bai tara da su ba. Waje ala ya duru wala ya dare ma urahu, kuma sai kaga annabi ya tashi ya je nan ya zo nan, wato ya samu yana da damuwa amma ya rasa mai damuwar shi, yana da damuwa amma ya rasa mai cutarsa. To ranan fa bainama huwa na'im, yana bacci, da wa'adi na taimakonsa ya zo daga Allah, atahu malakani, sai ga mala'iku biyu sun zo ga manzon Allah. To mu ci gaba da karatu. Shine ta ce fanta baha min naumihi, sai manzon Allah ya farka daga baccin. Da ya farka, faƙala sai ce ya Aisha, inna Allah ta'ala, yanzu dai Allah Maɗaukaki, kad aftani, ya min fatawa, wato ya mun bayani, fi ma istaftaituhu, ga abin da na nemi bayaninsa. Kaga annabi ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, yana roƙon Allah ya yaye mar wannan damuwar da yake ciki. To a wannan daren sai Allah ya nuna mar, sai ya ce ga ta inda na fahimta Allah ya amsa min addu'ata. Ya ce atani atiyani, wasu mutane biyu suka zo gare ni. Ya ce atiyani, wasu masu zuwa su biyu sun zo gare ni, a wannan riwayar kenan. Amma akwai riwayar da annabi yake tabbatarwa mala'iku ne guda biyu. Faƙa'ada ahaduhuma inda ra'asi, Ɗaya daga cikinsu sai zauna daidai kaina. Kaga shi yana kwance, waɗannan mala'iku da suka zo kuma sun taho kenan a sura na mutane. Wannan sai zauna daidai kan annabi, wal akharu inda rijili, ɗayan kuma sai zauna a daidai kafafuna, sai suna hira. To ka san shi kuma annabi barcinsa, mafarkinsa wahayi ne. Saboda haka yasa idan annabi yana mafarki, wannan mafarkin kar ka ɗauka ko annabi yana fita hankalinsa, ba kamar mu ba ne. In ka kwanta kana bacci, hankalinka ya bar jikinka. A idan annabi ya kwanta, iyakar abin kamar da ya rufe ido ne. Don haka duk abin da ake faɗa yana ji da hankalinsa. Wato annabi baya rasa hankali ko da yana barci, hankalinsa yana tare da shi. Faƙala ahaduhuma lil akhari, sai ɗaya daga cikinsu ya ce ma ɗayan, ma balun rajuli, me ya samu wannan mutumin? Kaga maimakon su zo su ce Muhammadu an maka sihiri, da suka zo mala'iku ne, wannan yana zaune a daidai kansa, wannan yana kafansa. Me ya samu wannan mutumin? Suna hira, sun san annabi yana ji. Ƙala, sai ɗayan ya ce matububun, an mai tsubbu, shine a tsubbu da larabci. Ya ce matububun, wanda aka mar tsubbu, wato an mai sihiri. Ƙala, sai ya ce wa man tsabbahu, waye mar tsubbu ɗin, waye mai sihiri? Ƙala, sai ɗayan ya ce Labidu bin A'sam, ai wannan matsafin Yahudawan Labidu bin A'sam ne. Ƙala, sai ɗayan ya ce aina, ina sihirin yake? Ƙala, sai ya ce fi mishtin, fi mushtin, ai yayi masa ne wato ainihin matsefi, ya masa ne a jikin matsefi. Ya ce wa mushaƙatin, kaga abubuwa guda biyu kenan. To a nan malamai sun samu saɓani game da abin da ake nufi da mushaƙa, wanda za ka samu fassara uku ne. Shi Ibn al-Asir yana cewa, wanda za ka gani a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana cewa huwa sha'arul ladhi yasqutu min ar-ra'si, wato matsefi idan mutum yana tsifa to za ka samu kum ɗin yana riƙe gashin, akwai ragowar gashi da yake jikin wannan matsefin, ko za ka samu gashi ya faɗo saboda dalilin wannan tsifa. Yasqutu min ar-ra'si wal lihya inda tasrih bil mushti. To wannan shi ake nufi da mushaqa, wato matsefi da kuma ragowar gashin manzon Allah. Wannan ita ce fassara guda. Ƙala, sai ce wa aina, ina tsafin yake, ina aka binne tsafin? Wato su yasu suke wannan bayani. Ƙala, sai ya ce to wannan tsafi da aka yi wa manzo fi juffi tal'atin, yana cikin wani ɓawo na hudan dabino. Wato dabino da farko yana yin wani ƙwansa mai girma, wannan ƙwansan shi ya tara 'ya'yan dabino da yawa, wanda daga baya yake buɗewa. Kuma ko da za a yi ma dabino aure, wannan ƙwansan ake tsagawa sai a buɗa masa ainihin wato abin nan garin namijin dabino, saboda dole sai an musu aure tsakanin namijin dabino da macen dabino. To sihirin da aka yi manzon Allah sai ya zama kamar yadda ya zo a wata riwayar, namijin dabino aka yi wa annabi sihiri da shi, ba wai macen dabino ba. Amma a nan bai kawo hakan ba. Illa da ya ce fi jufi tal'atin. Idan aka ce jufi tal'a, ana nufin bawo, bawo na hudan dabino, kwansan dabino, wanda shine ake nufi da tal'a, bawon kwansan dabino. Da ya shirya sihirin sai ya saka a ciki, sai ya ɗaure. Da ya ɗaure fa, sai ya ce ta tara'una. Kaga kenan bayan ya gama kulla sihirin, sai aka samu wannan kwansa na dabino, sai aka sa sihirin a ciki, sai aka ɗaure. Wi'a'un nakhli alladhi yakunu fihi al-liqa waj'ala fihi mishtan wa mushata. A ciki sai ya zama akwai ragowar gashin manzon Allah, akwai matsefi, akwai wasu haƙora na matsefin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce tahta ra'una, yana ƙarƙashin wani dutse. Idan aka ce ra'una ana nufin sakhra, yana ƙarƙashin wani dutse. Dutsen fa, ya ce bi'ir Zarwan, yana rijiyan Zarwan. Kaga su yasu suke hira.
To wannan kalma na Zarwan da ya zo da zalin kuskure ne, don in ka dubi hadisai da aka ruwaito daga Aisha, wannan riwayar kalma ta Zarwan ba ita ce tafi inganci ba. Akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Aisha, abin da ta ce, abin da ya zo a hadisin fi bi'ir zi arwan, ba Zarwan ba, arwan, fi bi'ir zi arwan. To amma tana yiwa saboda daɗewan tarihi, maimakon a rubuta zi arwan sai aka sa Zarwan, amma asali fi bi'ir zi arwan sunan rijiyan kenan. Yana Sahihu Muslim, riwayar Aisha ɗin, kuma za ka gani a Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 393, Ibn Hajar ya kawo kalmomin da aka samu ta hadisin. Ba shakka an samu kalmomi da yawa game da sunan wannan rijiyan. Za ka ga spelling da aka rubuta, za ka ga bambanci a riwayoyin. To amma sai Ibn Hajar ya ce wannan riwaya ita ce mafi inganci, maimakon bi'ir Zarwan, bi'ir zi arwan. Yana nan bil Madina, yana garin Madina, fi bustani Bani Zuraik, a fadamar wannan unguwa da shi wannan matsafin yake, su ne Banu Zuraik. To kala, kaga nan ya ce kala maimakon kalat, tun da dai maganan Aisha ce take bayarwa ko? To amma idan aka ce kala, yana iya ɗaukan Urwatu bin Zubair da ya karɓo hadisin daga Aisha, daga daidai wannan gabar sai ya ɗauki bayani shi kuma sai ya ce fa'atan nabiyul bi'ira, sai annabi ya tafi ga wannan rijiya, fastakhrajahu, sai ya cire sihirin. Wa qala annabi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi albi'ru allati ra'aytuha, wannan ita ce rijiyar da na gani. Wato a mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam har rijiyar ma an nuna wa manzon Allah a mafarkin. Ka anna ma'aha, ruwanta, ruwan rijiyan yana kama da nuqa'atul hinna'i, ruwan lalle, ruwan da aka kwaba lalle shine nuqa'a, ruwan da aka kwaba lalle kaga zai zama ja. Haka manzon Allah ya faɗa, ruwan rijiyan ya zama jazur yanda ka san ruwan lalle, da annabi da kansa yake faɗa. Sai ce wa ka'annahu wa ka'anna nakhlaha, akwai dabino a kusa da rijiyan. Wannan dabinon kuma annabi yake bayani game da shi, ya ce dabinon yana kama da ru'usu shayatin, yana kama da kawunan shaidanu. Wannan kalma Larabawa suna faɗanta idan suna bayanin abu mummuna, ba wai shaidan yana da wata kama ne na kansa ba. Ana faɗa ne saboda a nuna maka wato wannan bishiyar tana da wani siffa na daban, saɓanin yadda aka sani game da dabinai. Wato annabi yana mana ishara da cewar a gefen wannan rijiyan akwai wata bishiya na dabino, amma wannan bishiyar dabinon ba ta saba ma sauran bishiyoyin dabinai da muka sani. Ita za ka ga kanta, wato rassanta da ganyenta duk sun mummurɗe, zai zamanto ta bambanta da sauran yadda aka sani dabino yake zama. Shi yasa sai manzon Allah ya kamanta shi da ru'usu shayatin. Wannan al'ada ce ta Larabawa, babu shakka. Zaka gani ta sharhin wannan hadisin da malamai suka yi ta bayani. To me yasa wannan bishiyar take da wannan kama? Wato sai malamai suke cewa ba mamaki tunda wannan bishiyar tana samun ruwanta ne daga wannan rijiyar, kuma ruwan rijiyar ga yanda yake, wato ruwan rijiyar a gurɓace yake, to sai zama ya yi tasiri ma ita wannan bishiyar dabino. To amma abin da ya sa Allah ya nuna mar a mafarki saboda ya gane wurin, kamar a sama alama ne, kamar a ce idan ka je gari kaza daga wuri kaza in ka ga wani dutse nan ne, wato sai zama an sa ta ne a matsayin alama ga manzon Allah, ta yadda manzon Allah zai gane rijiyar da aka binne wannan sihiri. A gefen wannan rijiya akwai wata bishiya, wannan bishiya ta bambanta da sauran bishiyoyi yadda suke a tsari na dabino. To haka annabi aka nuna mara a mafarki, kuma manzon Allah yana tashi ya gane.
Saboda haka yasa a wannan riwayar kaga an ce fa'atan nabiyu, annabi ya tafi gurin da kansa, fastakhrajahu, yasa aka fitar da shi. Sannan sai annabi ya faɗi wannan. To qalat Aisha, sai Aisha radiyallahu anha, tunda annabi ya bata labari, sai Aisha ta ce faƙultu lahu, sai na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'ani haka ne, ta'ani tana nufin ala tatanashar, shin ba za ka warware sihirin ba? Take ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaga tun a zamanin jahiliya akwai annushra. Annushra shine warware sihiri. To amma annushra galibi za ka samu ana amfani da sihiri ne a warware sihiri. Wannan shine abin da aka sani a zamanin jahiliya. Sai Aisha take cewa manzon Allah, ba za ka warware wannan sihirin ba? Kala, sai annabi ya ce, amma ana, ni dai, faqad shafani Allah, Allah ya warkar da ni. Wa akrahu an uthira ala ahadin, ina kyamar in zaburar ma wani. Shine sai ya'ani wato aka fassara da annabi yana nufin sharran, manzon Allah yana kin a ce ya zaburar da sharri ga mutane. Yaya zaburar da sharri ga mutane zai kasance? Ai idan aka ce annabi ya aikata wani abu na warware sihiri, to babu shakka ya halatta sihiri. Allah ya samu gane. Idan aka ce manzon Allah ya aikata wani abu na warware sihiri wanda mutanen jahiliya suke yi, to ba shakka manzon Allah ya zama masomin sharri. Saboda lokacin mutane su ce to ai warware sihiri da sihiri ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Saboda haka kaga an buɗe kafa na sharri. A wannan fassara guda kenan. Amma akwai bayani da malamai suka yi daban-daban game da dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan. Masalan, sharhu sahihi Muslim a juz'i na 14 shafin 345, al-imam Nawawi ya ce wa akhbara anna Allah ta'ala qad afahu. Kaga annabi ya ba da labari Allah ya warkar da shi. Tunda Allah ya warkar da shi fa, wa annahu yakhafu min ikhrajihi. Aisha dan a wannan riwayar da take cewa ala tatanashar ya Rasulullah, ashe ba za ka warware sihirin ba? Akwai riwayar da ta ce ya Rasulallah, me ya hana ka ciro sihirin? Akwai riwayar da ta ce ya Rasulallah, me ya hana ka ƙona shi? Saboda ka kalmomin sun zo da yawa a hadisi kuma dukansu gaskiya ne. To shine sai annabi ya bata amsa annahu ya khafu min ikhrajihi, idan ya fito da wannan sihirin aka kira mutane aka nuna musu, wa ihraqihi, ko da ba a nuna musu ba aka kona a gaban mutane, wa isha'atu haza, nan da nan labarin zai yaɗu a duniya, bararan wa sharran alal muslimina min tadhakkuri sihiri, nan musulmai za su samu rauni. Ya aka yi har aka iya samun nasara ga sihiri ga manzon Allah? Wannan tunanin shaidan zai jefa shi a zukatan mutane. Kaga Yahudawa sun ci nasara kenan. Au ta'allumihi, ko kuma idan aka annabi ya gaya wa mutane, to ta mutane su ce a'a, wannan abun a koya ne. Wa shuyu'ihi, saboda haka abin zai yadu. Wal hadisu fi, da zance za a yi ta maganganu a kai. Au iza'u fa'ilihi, ko idan annabi ya ce ga abin da ya faru da ni, to wannan matsafin ba zai kwana a garin Madina da rai ba, saboda mutane za su kashe shi. Kaga akwai abubuwa marasa kyau da za su biyo baya. Saboda haka sai al-Imamu Nawawi ya ce to abin da ya sa annabi bai yi ba, haza min babi tarki maslahatin li khawfi mafsadatin a'zama minha. Ai annabi ya bari ne saboda tsoron barnar da za ta biyo ta fi gyaran yawa. Kaga maslaha ta sa manzon Allah bai yi wannan ba. To mu ci gaba. Tunda annabi ya ƙi yadda ya warware sihiri, dama haka ake so ga musulmi, ka dogara ga Allah. Ta ce wa nazalat, sai gashi Allah ya saukar wa manzon Allah, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa.
Sai Allah ya saukar da suratul falaki da suratul nasi ga manzon Allah hatta khatama surata. Haka ne ko? Har dai sai da annabi ya cika wannan sura. Wannan shi yake nuna maka cewar babu wani sihirin da falaki da nasi ba ta maganinsa, babu wannan sihiri. Haka manzon Allah ya faɗa da kansa, ya ce ɗan mace musulmi ba zai taɓa samun tsaro ta riko da wani abu a rayuwarsa ba kamar riko da falaki da nasi. Waɗannan ayoyi na surori guda biyun nan su ne garkuwan musulmi a rayuwarsa gaba ɗaya. To amma abu ne wanda ya ta'allaka da yaƙini da imani. Tun da suka sauka, hatta wasu zikirori da manzon Allah yake karantawa, hatta wasu ayoyi na Alkur'ani da annabi ke karantawa a matsayin zikiri na tsaro, manzon Allah ya bar su gaba ɗaya, ya riƙe falaki da nasi kurum lokacin da Allah ya saukar da su ga manzon Allah. Wallahi ba mutumin da zai riƙe waɗannan surori guda biyu sannan masihirci ya yi nasara a kan shi, babu. To sai dai idan ya yarda yana shakka game da tasirin waɗannan surori guda biyu. To duk mutumin da yake shakka dama Allah yana barinsa da abin da ya gaskanta. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana kitabu tibbi, babu sihiri, hadisi na 5433, yana kuma babu takriri du'a'i, babu takriri du'a'i, hadisi na 628. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisi na a wurare daban-daban. Yana Sahihu Muslim, babu sihiri. Da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim kowa ya yi babi musamman, sunan babin babu sihiri. A Sahihu Muslim shine hadisi na 2189. Amma yanda hadisin ya zo, da yake wannan hadisin muka karanta, in ka lura isnadin mai littafin ne kansa, hadisinsa ne da ya ruwaito shi da kansa, saboda haka yasa ya kora isnadin har dai zuwa ga manzon Allah. Don haka da aka samu bambanci da wasu wurare ta yanda aka samu hadisin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Yanda hadisin ya zo daga Aisha, Aisha ta ce, sahara Rasulallah yahudiyun min Yahudi Bani Zuraiqin. Wannan ɗaya daga cikin riwayoyin hadisin kenan. Aisha ta ce wani Bayahudi daga cikin Yahudawan Banu Zuraik ya yi sihiri ga manzon Allah. Yuqalu lahu, ana kiran wannan Bayahude Labidu bin al-Asami. Hatta kana Rasulullah yukhayyalu ilaihi, har dai annabi wato kwakwalwarsa tana nuna mar annahu yaf'alu shay'a, ya aikata wani abu, wa ma yaf'aluhu, alhali bai aikata ba. Hatta idza kana zata yawmin aw zata laila, ana nan akan haka sai da aka kai ga wata rana ko wani dare, wa huwa indi, yana gidana, saboda annabi yana da wasu mata. Aka dace ranar da yake gidan Aisha, da'a Rasulullah, Aisha ta ce annabi ya yi addu'a, thumma da'a, sannan ya yi addu'a, thumma da'a, sannan ya yi addu'a. Kaga ta faɗa, wato ashe idan damuwa ta same ka ba sau ɗaya za ka yi addu'a ba, ka dage wajen addu'o'inka ga Allah. Idan aka ce annabi ya samu damuwar da ya kai wata 6 kafin ijabar Allah ta iso gare shi, wannan jarabawa ne. Allah ya jarabawa ne ga annabi, ba wai domin a jinkirta amsan addu'ar manzon Allah ba, a'a, wannan jarabawa ce ga annabi saboda lada da zai samu. Amma sau da yawa annabi yana addu'a nan take Allah yana karɓa, jarabawa ce gare shi. To wannan ya nuna cewar idan kai kayi addu'a sau ɗaya baka samu, bai kamata ka daina ba. Idan annabi zai kai wata 6 yana addu'a, kaifa kaga ya kamata a samu shekara 6 kana addu'a ko fiye da haka ma. Kai ta addu'a don baka gani ba, kar ka ɗauka Allah bai sani ba ne, ya sani. Addu'an da kake ibada ce, duk kalmar da kake faɗa lada ake baka. Inda Allah zai biya maka bukatan zaka daina addu'a, wannan ladan ya katse. To sai Allah ya barka kai ta addu'an Ladan na taruwa kuma ijabar tana nan. Annabi ya ta addu'a ana nan, sai ranan manzon Allah ya ce, ya Aisha, asha'arti anna Allah aftani fi ma istaftaituhu fi, ko kin san cewar Allah ya amsa min fatawar da na yi masa, buƙatar da na kai ga Allah, yanzu dai Allah ya amsa min tambayar da nake ma Allah? Saboda manzon Allah bai san meye dalilin damuwar shi ba. Sai ya ce ja'ani rajulani, kaga a wannan hadisi rajulani, wasu mutane biyu sun zo gare ni, faqa'ada ahaduhuma inda ra'si, ɗaya daga cikinsu ya zauna daidai kaina, wal akharu inda ra'as inda rijili, ɗayan kuma ya zauna a daidai kafana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mafarki wasu mutane sun zo su biyu, faƙa'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya daga cikinsu ya zauna daidai kaina, wal akharu inda rijlai, ɗayan kuma ya zauna daidai ƙafafuna. Faƙala alladhi inda ra'asi, wanda yake daidai kaina shine mai yin tambaya, lilladhi inda rijlayya, ga wanda yake zaune a daidai ƙafafuna. Akwai riwayar kuma da annabi yake faɗa, alladhi inda rijlayya, wanda ya zauna daidai ƙafafuna shine mai tambaya, lilladhi inda ra'si, ga wanda yake daidai kaina. Ma waja'ur rajuli, wannan saɓani an samu ta waɗanda suka rawaito hadisin. Me rashin lafiyan wannan mutumin? Me cutar wannan mutumin? Yace sun maƙala ahaduhuma li sahibihi ma waja'ur rajul. Qala sai ce matububun, an mai sihiri. Qala sai ce man tabbahu, wa ya mai sihiri? Qala sai ce Labidu bin al-A'sam al-Yahudi min Bani Zuraik, ya kira sunan shi. Qala sai ce fi ayyi shay'in, a me aka yi sihirin? Nan ma ya ba da amsa.
Kamar da yadda ya zo a cikin wannan hadisin da muka karanta har da zuwa ƙarshe, har inda ma sihirin yake sai da aka gaya wa manzon Allah. Qalat Aisha ta ce fa'ataha Rasulullah, sai annabi ya tafi ga wannan gurin. To amma a hadisin al-Imam Bukhari da Muslim, manzon Allah da ya isa ga wurin ya fi unasin min ashabihi, a cikin wasu mutane daga cikin sahabbansa. Kaga manzon Allah ya tafi ga wannan rijiya, fa nazara ilaiha, ya kalli ruwan rijiyan, wa alaiha nakhlun, sai ya ga a gefen rijiyan akwai wata dabino, bishiyan dabino. Sai na ce ya Rasulallah fa akhrijhu. To ba shakka yanda ta faɗa din, don dai ya taho cikin hadisai da aka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwaya da ta zo ya tura Sayyidina Ali da Az-Zubair bin al-Awwam da Ammar bin Yasir. Kaga mutum uku kenan: Sayyidina Ali bin Abi Talib, Az-Zubair bin al-Awwam, Ammar bin Yasir. Waɗannan duk suna cikin as-sabiqun al-awwalun al-muhajirun. Annabi ya sa su, fa nazahu ma al-bi'r, sai da suka yashe rijiyan, sai da aka yashe ruwan rijiyan. To ana yasan ruwan ka annahu nuqa'atul hinna, shine manzon Allah ya ce yanda ka san an kwaba lalle haka ruwan rijiyan yake. Suna ta sai da suka kwashe ruwan rijiyan gaba ɗaya, sun marafa usakara, sai suka tarar da wannan dutsen a ƙarƙashin rijiyan, a ƙasa, a ƙasan rijiyan, wani babban dutse. Sai da suka ɗaga wannan dutsen kamar yadda Aisha ta faɗa cikin wannan hadisin. Wa akhraju juffa, sai suka ɗauko wannan ƙwansa na dabino wanda aka sanya sihiri a ciki. Suna ɗaukowa, fa'iza fihi, da suka buɗe sai ga cikin wannan ƙwansa ɗin mushatatu ra'sihi, akwai ragowar gashin kan manzon Allah a ciki, wa asnanin min mushrihi, sannan akwai wasu haƙora na matsifar annabi. Ya zama akwai wasu haƙora wanda an saka a ciki. Wa idza fihi wabarun ma'qudun, sannan akwai igiyar baka wanda aka kulla kulli 11 a jikinsa. Fihi ma'qudun fihi ihda asharata uqda, sannan kullin da aka yi magruza bil ibri, kowane kulli an soka allura a jikinsa. Fa idza fihi mushata ra'suhu asnan min, ya ce Ibn Hajar wanda ya faɗa cikin Fathul Bari, zaka gani a mujallar na 10 shafin 230, akwai riwayar Aisha da take bayanin haka. Fa nazala rajulun, wani mutum ya sauka ga rijiyar, fastakhrajahu, wato ya ɗaga wannan dutse ya fito da wannan sihiri. Wanda an samu ƙarin riwayoyi, ƙarin bayani ta riwayoyin da aka samu. A wannan riwayar ake nuna cewar annahu wajada fi tal'a timsalan, da aka buɗe wannan kwansar sai aka tarar da kakin zuma, aka suranta, aka yi gunki na kakin zuma, yadda ka san ake yin tsana. Kakin zuma ne aka yi, wato kamar gunki aka yi na manzon Allah da aka yi shi da wannan kakin. Wa idza fihi ibar magruza, a jikin wannan kakin sai aka yi ta sassauka allura ta ko'ina, sama da ƙasa, gaba da baya. To shine wato wannan shine sihirin da aka yi wa manzon Allah. To fa anzalallahu ta'ala al-mu'awwizatayn, ana cirowa aka zo da shi gaban manzon Allah, ana ajewa sai ga Allah ya saukar da Falaki da Nasi a gurin, a wannan gurin ana saukar da Falaki da Nasi. Faja'ala kullama qara'a ayatan, ina annabi ya karanta aya ɗaya, in hallat uqda, wannan kullin da kansa sai kaga ya warware, da kansa kullin zai warware ya tsinke. Wa wajada Rasulullahi khiffa, kuma annabi sai ya ji wani sauƙi a jikinsa. Hatta in hallatil uqdatul akhira, har sai da ta kai ga kulli na ƙarshe, kulli na 11. Ana gama karanta Suratun Nasi kenan. Na in ka hada ayoyin Suratul Falaki da Suratun Nas, za ka ga ayoyin kama 11 ne. To annabi yana gama karantawa, faka annama nashata min iqalin, Yanda kasan dama can annabi yana da baibayi ko an ɗaure shi, yanzu an sake shi, sai manzon Allah ya ji ba nauyi jikinsa, komai ya dawo lafiya. To da hakan ya faru, kaga wannan gaban mutane wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, amma ba kowa ba ne. Ai kafin annabi ya je ga wannan rijiyar, manyan sahabbai aka kira, daɗaɗɗun sahabbai waɗanda suka fara musulunta a duniya, da su manzon Allah ya tafi wannan rijiyar, saboda ba magana ce da ake son ta yaɗu a gari ba. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa ai. To bayan wannan ƙullin ya warware, sai annabi ya ce a binne rijiyar, a binne ta. Kuma wannan shine gaskiya, domin da ba a binne ta ba to ta zama daban matsafa. Ya ce ai kaga rijiyar da aka yi wa annabi sihiri sai da ya kama shi. To idan wani an yi mara ya gagara, ya ce ku je wancan rijiyar. Ko manzon Allah ma shi kansa da aka yi sihirin ya yi tasiri, manzon Allah ya ce a binne. To kuma haka ake wa al'amarin tsafi. Duk sa'ilin da aka samu abu na tsafi to bai kamata a bar shi ba. Kuma wannan yake karantar da mu, yana daga sharaɗi na samun waraka game da sihiri, idan ka san inda aka binne shi ka tone. Amma muddin ba a tone shi ba, to akwai ragowar laifi a wurin Allah. Saboda haka yasa shi Allah da ya tashi gaya wa manzon Allah, ai kaga sai a mafarkin sai da aka nuna mana ma inda gurin yake. Don haka idan ka taɓa yin sihiri ka binne wani abu, to wallahi dole sai ka tone shi, dole sai ka tone shi ka ƙone. Ba wai za ka ce a yanzu na tuba na bari ba, zai yiwu ba. Sai ka tone, sai dai idan ka yi ƙoƙari wurin ya ɓace, to wannan kuma kaga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka yi iya ƙoƙarinka, Allah ya san cewa abin ya fi ƙarfinka ne. To ba shakka wannan ya tabbata. Summa dufinatil bi'ru, manzon Allah ya ce a binne rijiyar, aka binne ta gaba ɗaya. To idan ka duba ta yaya aka samu gashin manzon Allah, ta yaron da yake hidima gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma cewar wannan yaron shine wanda ya kawo gashin ga matsafan, wannan gaskiya hujjarsa ba ta da inganci. Amma ba shakka labarin ya tabbata. Labarin yana Sahih Bukhari, hadisi na 356. Ba shakka annabi yana da yaro ba Yahude da yake masa hidima a gida, ba shakka. Don abin da hadisin ya zo da bayaninsa, ya samu rashin lafiya, marida marratan fa'adahu, manzon Allah sai ya zo gaida yaron, har gida ya bi shi. Annabi ya taho gidan wannan yaron, ya taho, mai gidan ya ba shi dama ya shigo, kuma shi uban yaron ba Yahude ne, yaron ma ba Yahude ne. Da annabi ya taho yana zaune a gefen yaron, arada alaihi islam. Shi yasa malamai suke cewa zuwa gaida mara lafiya kafiri, in ba za ka tallata mar musulunci ba, ba shi da amfani. Annabi da ya taho sai ya ce mar ka musulunta. Don haka yaron sai ya dubi annabi, sai ya dubi babansa, saboda in ya dubi annabi ya tuna bai taɓa yin mu'amala da ɗan adam mai kyan hali irin manzon Allah ba. Kaga ya gwada cewar ya gamsu da cewa annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik, kamar da muka ce yana Sahih Bukhari. Annabi ya taho musamman gidan, faqa'ada inda ra'sihi, ya zauna a daidai kan wannan yaron. Faqala, sai ce aslim, ka musulunta. Fa nazara ila abihi wa huwa inda ra'sihi, sai ya daga kai ya dubi babansa, baban na gefe, annabi na gefe. Faƙala, baban sai ya gane yana neman izininsa, sai ya ce mar ati Abal Qasim, kai biyayya ga baban Alƙasimu. Kaga akan samu Yahudawan ƙwarai, amma ba su da yawa. Fa aslama, nan take sai ya musulunta yaron. Yaron yana musulunta kuma Allah ya karɓi ransa. Shi yasa annabi da ya fita daga gidan sai yana cewa alhamdulillahi alladhi anqazahu minan nari, na yi ma Allah godiya da ya tserar da wannan yaro daga wuta. To kaga kenan ba shakka an samu yaron da ya ma annabi hidima, kuma yaron Yahudawa ne. Amma shin wannan yaron shine wanda ya ɗauki sumar manzon Allah Da wasu haƙoran matsefinsa ya ba ma matsafa, to ba shakka a nan ba za ka taɓa samun wata hujja ingantacciya ba. Don Ibnu Hajar ya yi magana a kai a Fathul Bari, yana mujallar na 3 shafin 221, ya ce lam aqif fi shay'in min at-turuqil mawsula ala tasmiyatihi. Duk hanyoyin hadisin, Ibnu Hajar ya ce waɗanda ya yi ƙoƙarin bi, bai samu sunan wanda ya ɗauko gashin Annabi ya ba mu wannan Bayahudan ba. Sai dai ya ce inna illa anna Ibna Bashkuwal zakara anna sahib al-utaybiyya haka an Ziyadin. Akwai riwayar da aka samu wanda ake cewa sunan wannan yaron Abdul Quddus. Sai Ibn Hajar ya ce wa huwa garibun ma wajadtuhu inda ahadin inda gairihi. Wannan riwayar ma bata inganta ba, babu wata hujja da take nuna gaskiyarsa. Ta amma in ka dubi littafan tafsiri zaka ga suna danganta wannan yaron da Annabi ya tabbatar ya musulunta akan cewar shine wanda ya zama musabbabi na sihirin da aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa anna hadha naqla lam tasbut sihhatuhu. Sai da duk inda kaga wani tafsiri ko wani littafi an nuna cewar wannan yaron shine wanda ya yi sanadin sihiri ga manzon Allah, to babu shakka labarin bai inganta ba. Amma za ka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi, za ka gani a tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, mujallar 9 shafi na 270, da littafan tafsirai da dama. To sai mu ci gaba. Bayan ya kawo mana wannan hadisi, zai fassara wasu kalmomi da suka zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ya ce ƙala ahlul lugati, masana harshen Larabci suna cewa almatbubu almashuru. Idan aka ce an yi wa mutum tsibbu, ana nufin an mai sihiri. Almatbub shine almashur, wa tibbu as-sihir. Idan aka ce at-tibbu, to ana nufin sihiri. Kamar yadda muka ce da Hausa ana kiran shi tsubbu. Tsubbu kalma ce ta Larabci. At-tibbu shine a ce ai wane mai tsubbu ne ko matsafi ne, wanda duk asalin kalmar daga Larabci ne. To abin da dai ake nufi matsafi shine masihiri. To sai ce wal mashaqatu da aka ce, kalmar mashaqa da ta zo dan an ce ya ɗauki gashin Annabi da kuma almashaqa. Menene almashaqa ɗin nan? Wannan almashaqa ɗin ta samu fassara kashi uku, babu shakka. Da ka ga kamar misali a littafin Umdatul Qari, Hafizul Aini, mujallar na 21 shafin 282, yana sharhin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, yake cewa maimakon a ce mashaqatul kattani, ya ce abin da ya zo shine almashaqatu minal kattani. Almashaqa wato shine zaren da aka ɗaura wannan matsayifin da shi. Kasan a zamaninsu ba kamar yanzu ba ne. Yanzu da yake akwai injin, zaka ga kum, akwai an yi kum ta inda injin ne yake tsara shi. Matsaifinsu a zamanin da da hannu aka yi, saboda haka za a samo kirtani, zare, a ɗaɗɗaura haƙoran. To sai zama zaren da aka ɗaura haƙoran, a fassara guda kenan. Aisha tana cewa igiyar da aka ɗaura matsefin Annabi sallallahu alaihi, wanda aka ɗaure haƙoran, wanda da shi ne aka yi matsefin, to sai zama igiyar kanta an ba da ita ga wannan matsafin. Kaga kenan da ragowar gashin Annabi da kuma igiyar da aka ɗaura matsefin. To sannan kuma ya zo da fassaran idan aka ce almashaqqa ana nufin me? Ya ce wa fi riwaya, akwai riwaya ta biyu. Na'am, ya ce wal mashaqatu mushaqatul kattani. Idan aka ce almushaqa, wato ana nufin igiya, shine yake nufi da mushaqatul kattani, igiyar kirtani. Don kattani da Larabci shine kirtani da Hausa, wanda zare ne, zare ne, wato igiya da aka yi da rama da sauransu. To a zamanin da wannan shi ake ce ma alkattan, da shi ake ɗaure haƙoran matsefi. Sai ce wa fi riwaya, to akwai riwayar da ta zo ba shakka, wanda riwayoyin da suka zo a Sahih Bukhari da Muslim, maimakon mashaƙa zaka ga an sa almushata.
Almushatatu, wanda shine ainihin ragowar gashi. Shi yasa ya ce bita'i, haraf ya zo da ta'un a maimakon kafun da ya zo a wancan, shine almushaqa da almushatatu. Idan aka ce almushata, hiya ma ya kharuju min ash-sha'ri, gashin da ta fito bil mishti a lokacin da aka yi tsifa, gashin da ya fito a tare da matsefi, shine fassara. Wato yana ƙoƙarin fassara waɗannan kalmomi saboda kalmomi ne mai yiwa da ba za ka san ma'anarsu ba. Sai ce wa juffu tala'a, me ake nufi da ƙwansa, ƙwansa na dabino? Sai ce ƙishruha, ɓawon, wato ƙwansar. In aka ce ƙwansa ana nufin ɓawo. Shi dabino idan zai yi ‘ya'ya haka nan zaka ga ya fitar da wani ɓawo wanda yake ƙwansa guda. To ɓawon shine suka ɓare, sai aka sa sihirin a ciki aka ɗaure. To wannan duk yana cikin bayani game da hadisin da muka karanta kenan. Ibn Hajar yana cewa al-lafzu mushtarikun bayna ash-sha'ri idha mushita wa bayna al-kattani idha surriha, wa qila al-mushaqatu hiya al-mushatatu bi ainiha. Kaga an samu fassara kashi uku. Na ɗaya, me aka ɗauka wanda aka yi sihiri da shi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce lafazin da aka kawo mushtarak baina sha'ari idza mushita, ainihin ragowar gashin da aka samu daga a jikin matsefi, kaga guda kenan. Ya ce na biyu, bainal kattani, zaren da aka ɗaure, igiyar da aka ɗaure ainihin matsefin, kaga abu biyu kenan. Na uku, almushaqatu hiya almushata bi ainiha, matsefin kansa shi ake nufi. To kaga duk waɗannan fassarori guda uku sun dace da wannan kalma. Ya ce tal'atu jaffu tal'a shine kwansa na dabino wanda suka amfani da bawansa suka ɗaure aka yi sihiri ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan bayan ya gama kawo mana wannan labari, saboda labarin yana ɗauke da mushkila, mu ci gaba. Ya ce wa qad ankara qaumun sihira, wasu mutane sai suka musanta aukuwan sihiri gaba ɗaya, wa abtalu haqiqatahu, kuma sun ɓata tabbatansa. Wato yana nufin cewa ba su yadda yana aukuwa ba, baya aukuwa. Kaga kenan a cikin musulmai an samu malamai waɗanda suke ganin cewa sihiri ba gaskiya ba ne, don haka baya ma aukuwa. To sai malamin nan ya ce to ai ba wai a musulmai kaɗai ba, aksarul umam, mafi yawan al'ummomin duniya, sai ya ƙirga min al'arab, daga Larabawa, wal fursi, da mutanen Farisa, haka ne ko, wal hinda, da mutanen Indiya, tun kafin zuwan manzon Allah. Waɗannan al'ummomi ala isbati sihir, suna tabbatar da akwai tsafi. Wannan kaga kenan ka dubi tarihi ma. Idan ka dawo ta Alƙur'ani kuma fa, wa qad qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 102, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai kafurta ba, sai dai shaidanu ne suka kafurta. Me yasa aka ce sun kafurta? Yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koya wa mutane sihiri. Kaga Allah ya tabbatar akwai sihiri kenan a cikin Alkur'ani a Suratul Baqara. Sai ce to kama aje wannan, ga waɗannan surori da Allah ya saukar da su ga Annabi. Misali Suratul Falaq, Allah ya koya ma Annabi addu'ar da zai yi min sharrin naffathati fil uqadi. Ya ce ma Annabi ka nemi tsari game da sharrin masu tofi a jikin kulli. Don abin da ake ba da labari cikin labarin shi wannan mutumin Labidu bin al'asam, ana cewa mata ne waɗanda ya ba ma aikin yin tofi a wannan kullin wanda aka yi aka sassa allura aka binne a cikin rijiya. Kunna banatu, wato ‘ya'yansa, shi wannan matsafin ‘ya'yansa ya sa suka yi ta wannan tofin.
Shine kulumboto da sambatu da surkulle wanda ai matsafi yake yi. Bayan ya gama haɗa tsafin, sai aka ba ma waɗannan matan, ‘ya'yansa mata, ya ce su yi tofi a jikin wannan kulli, suka dinga tofi. Shine sai Allah ya saukar da wannan sura, ya Muhammad, ka nemi tsarin Allah min sharrin naffathati, game da sharrin mata masu tofi, fil uqadi, a jikin kulle-kulle da aka yi na sihiri gare ka. Kaga Allah ya tabbatar akwai sihiri. In ba dan akwai sihiri ba, annabi Allah ya yi umarni ga annabi ya nemi tsarin Allah game da shi? Ai kaga ya tabbata cewa ba shakka akwai shi. To ba shakka in ka dubi kamar da malamin nan yake faɗa, yana gargaɗin mu ne, yana gargaɗin mu ne kar mu yadda mu ƙaryata aukuwan sihiri. Na ɗaya. Na biyu, kar mu yadda mu ƙaryata aukuwan sihiri ga manzon Allah. Abubuwa guda biyu kenan. Ka yarda sihiri yana aukuwa, na biyu ka yarda kuma an yi sihiri ga manzon Allah. Amma ba shakka an samu ɗariƙar da take musanta wannan. Wannan ɗariƙar ita ce ake kira al-mu'tazila, a immatul i'tizal. Duk wani malami a tarihin musulunci idan yana wannan aƙidar, in ka duba littafinsa zaka ga yana musanta aukuwar sihiri ga manzon Allah. Kuma an yi manyan malamai waɗanda suke da wannan ra'ayi, malaman da suke da aƙidar al-i'tizal, kamar su al-imam Zamakhshari mai tafsirin al-Kashshaf, kamar al-imam al-Jassas mai littafin Ahkamul Qur'an, wanda littafi ne mai girma mai albarka. Yana daga cikin mutanen da suka rubuta littafi game da Ahkamul Qur'an a tarihi, al-imam al-Jassas. In ka dubi juzu'i na farko, shafi na 49. Kuma inda za ka dubi korafi da suka yi, na ɗaya, su suna ganin waɗannan hadisai da suke maganar an yi sihiri ga manzon Allah ƙarya ne, maƙiya Allah ne suka shirya, kamar Yahudawa suka shirya labarin saboda su ɓadda musulmai. Saboda haka sai aka rubuta a ce ai Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kaga kenan suna ƙorafin hadisan ma ƙarya ne. Saboda haka idan mutum ya ce bai dama da hadisin ba, ai kaga an gama, ba kuma ta hujja da zaka gaya mara. To bare kuma hujjojin, shi yasa malamin ne yake kawo mana hujjoji daga Alƙur'ani, ba ma hadisi ba. Idan ka ce hadisin kirkiran shi aka yi, to yaya kuma waɗannan ayoyin na Alƙur'ani, ya za ka yi da su? Min sharrin naffathati fil uqad, wanda magana Allah yake da Annabi Muhammad. Farko yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaqi. Da waye Allah yake magana? Da Annabi Muhammad. Ka ce ina neman tsarin Allah, sai aka jera sharruka. Daga cikin sharrin, min sharrin naffathati fil uqadi. Idan da sihiri ba zai kama annabi ba, yaya Allah zai koya mai addu'an neman tsari? To sun ce hadisin ma ba gaskiya ba ne. To sai malamin ne ya kawo hujja da gefen Alkur'ani. Saboda haka na biyu suke cewa waɗannan hadisan ta isnadin akwai illoli da aka samu. Na uku, suna ƙorafin cewa waɗannan hadisai suna daga hadithul ahadi. Ahadisul ahadi tufidu zanna. Ai hadisi da bai zamanto mutawatir ba, hadisin da mutum ɗaya ya ruwaito, ya zama riwayar mutum guda, kaga kenan yana iya ɗaukan ma'anar zato, wala tufidul yaqin. Bai kamata a kafa hujja da hadisai wannan ya zamanto riwayar al'ahadu ba ne min ajli zalika. Na huɗu, id'a'un bi anna tasdiqa bi hadha al-hadith. Idan ka yadda da wannan hadisin, to gaba ɗaya kana aibanta annabcin Annabi Muhammad, kuma kana kore yiwuwar tsaron Allah ga manzon Allah. Fa idza kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa huwa la yaf'aluhu. Idan aka ce annabi yana sihiri ya same shi, har ma yakan yi tunanin yayi wani abu alhali bai yi ba, sai suka ce to kenan yumkin an yukhayyal ilaihi annahu uha ilai, ba mamaki ma annabi ya dinga zaton Ammar wahayi alhali wahayi bai zo ba. Kaga kenan shaidan ya samu kafan da zai karantar da mutane ƙarya. Na biyar, as-sihru amalu shayatin. Ai sihiri shaidanu suke yi.
To idan aka ce shaidanu suna sihiri, yaya za a yi Allah ya ba ma matsafa iko har su yi nasara akan manzanni? Baya ga cewar a suratul Hijri aya ta 42 Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko a kansu, in ji Allah. Idan wannan ya tabbata a Ƙur'ani, Allah ya ce shaidan ba shi da iko a kan bayinsa, kaga kenan ba wani masharranci da zai samu iko a kan annabi. Sannan kuma ga aya ta 67 ta suratul Ma'ida, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana tsare ka game da mutane. Sannan ga aya ta 69 ta suratul Taha, wala yuflihu sahiru haythu ata, matsafi ba zai yi nasara ba to inda ya zo. To idan ka ɗauki waɗannan ayoyi, ya za a yi ka haɗa da cewa sihiri ya auku ga manzon Allah? Na shida, suka ce wannan yana nuna kenan ƙorafin kafirai ya tabbata. Idan aka ce sihiri ya kama annabi, to a suratul Furqani a farkon sura aya ta 8, mai Allah ya ce daga cikin ƙorafin kafirai? Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azalimai suka ce ai ba kowa bin kowa face mutumin da aka mai sihiri. Kaga ya tabbata kenan an mai sihiri. To amma kar ka ɗauka malaman suna sun ƙyale waɗannan ƙorafi ba tare da martani ba. Duk waɗannan ƙorafin da aka yi, wallahi kowanne sai da ya samu martani kuma mai gamsarwa. Wanda za da farko dai waɗannan hadisai da aka ruwaito, kar ka ɗauka littafi guda ne. In kaga shi kansa mai wannan littafin isnadinsa ne ya karanta mana isnadinsa, don haka hadisin ya samu hanyoyi da yawa, yana Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, littafan sunan wa gairi zalika. Kuma sannan kar ka ɗauka Aisha ne kaɗai, ba Aisha ce kaɗai ta rawaito hadisin nan ba, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Zaidu bin Arqam, waɗanda sun ba da labarin abin da ya auku ga manzon Allah. To idan ku an samu su sahabbai, kaga ya wuce a kira shi, ya wuce a sanya shi a cikin ahadisul ahadi. Ba riwayar mutum ɗaya ba ne, ta gefen isnadin hadisin ba hanya ɗaya ba ce, ta gefen waɗanda suka ruwaito hadisin daga cikin sahabbai ba mutum ɗaya ba ne. Kaga kenan wannan ƙorafin an cire shi a lissafi, baya cikin lissafi, don ba a ce ma wannan hadisin, ba yadda za a yi kasa wannan hadisin a cikin ahadisul ahadi. To na biyu, mafi girman masu ilimin hadisi da aka yi a tarihi gaba ɗaya, mafi girman a'immatul hadis alladhina hum arsakhu qadaman fi hadha sha'an, kamar misali al-imam al-Maziri, al-imam al-Khattabi, al-Qadi Iyad a littafin Ash-Shifa. In ka dubi littafin Ash-Shifa a mujallar na biyu shafin 863, ya yi babi musamman na martani ga mutumin da yake ganin sihiri bai kama manzon Allah ba. Haka al-Imam Nawawi, haka Ibn Taymiyyah, haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Bada'i'ul Fawaid mujallal na biyu shafin 192, da kuma Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a juz'i na 4 shafin na 124. Haka Ibn Kasir, haka Ibn Hajar al-Asqalani mai sharhin Fathul Bari, mimman la yuhsi adadahum illa Allah, manyan masana hadisi waɗanda wallahi banda Allah babu wanda ya san yawansu. Manyan masana hadisi sun tabbatar da cewa gaskiya ne. To amma mafi sauƙi shine wani malami da bai daɗe da rasuwa ba da ake kira Sheikh Umar bin Suleiman Al-Ashqar, wanda yake da wasu littafai muhimman gaske. Ya yi littafai da dama. Akwai daga cikin littafan da ya rubuta da ake kira Alamu Sihiri wa Sha'awaza. In ka dubi littafin, musamman ya yi magana akan sihiri da tsatsuba. A shafi na 181 ya kawo amsa game da duk ƙorafin da makiya sunna suke yi, duk wani ƙorafi, inda ke cewa kamar da muka faɗa, na ɗaya ƙorafi da suke cewa hadisin bai samu riwaya kaza kaza, riwayar sahabi ɗaya ce, la, ba ɗaya ba ne. Sannan kuma Ba hanya guda aka samu wannan hadisin daga sahabban manzon Allah ba. Sannan kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Na biyu, yake cewa korafin da suke cewa isnadin hadisin yana da aibu, to babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Don duk wani ƙwararren masanin hadisi, duk wanda ya sharhin hadisin Aisha, wallahi babu wani malamin da ya taɓa cewa akwai aibu ta isnadin hadisin, babu shi. Ka duba Fathul Bari, ka duba Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, falam yanqulu an alimin wahidin min ulama hadisi ta'anan fil hadisi. Ba za ka taɓa samun wani masani wanda ya yi sukan isnadin waɗannan hadisai da aka ruwaito ba. Na uku, da suke cewa hadisin al'ahadu ne, ya ce to wannan ba shakka ba gaskiya ba ne, kamar yadda muka gabatar da bayani. Don Ibn Taimiyya a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana mujallar na 18 shafi na 41, da yake magana akan khabarul ahad, ya ce kai kama aje akan mutum ɗaya ne ya ba da labari game da Annabi Muhammad, sahabi guda, khabarul wahidi. Idan sahabi ɗaya ya ba mu labari game da manzon Allah, wajabal ilmu bihi inda jumhuri ahlil ilmi. Dole ne ka gaskanta wannan sahabi, saboda Allah mahaliccinmu ya gaskanta sahabban Annabi Muhammad, ya ba da shaida a kansu. Kaga kenan idan aka ce sahabi ɗaya ya ba da labari, dole ne ka gaskanta. Kuma wannan ita ce fahimtar galibin malaman suna, don in baka gaskanta ba to za ka kai ga ƙaryata ayar Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Wannan ita ce fahimtar mazhabobin nan gaba ɗaya guda huɗu: al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi, al-Imamu Ahmad, ta bayanin Ibn Taymiyya. Ya ce ɗaukan maganar mutum guda, sahabin manzon Allah, babu shakka wajibi ne, ba ma sahabi ba. Idan aka tabbatar mutum mai gaskiya ne, ɗaukan maganarsa yana zama dole, wanda akwai dalilai da yawa wanda malamai suka yi magana a kai. Kamar misali al-Imamu Suyuti, in ka dubi Tadribur Rawi, ya yi magana akan khabarul wahidi, yana mujallar na farko shafin 133. Ya ce na huɗu, da suke cewa idan an yarda sihiri ya kama annabi, to wannan zai zama aibu ga annabcinsa, kuma yana kawar da isma, wato tsaro da Allah ya alkawarinsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine malamin nan yake cewa hadha gairu sahihin aidan li'anna ar-rasul ma'sumun bil ijma'. Babu ko shakka Allah ya tsara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min kulli ma yu'thiru khalalan fi tablighi wa tashri'i. Duk wani abin da zai iya zama aibu, duk abin da zai iya zama cikas wajen isar da saƙon Allah, Allah ya kare shi ga manzon Allah. Amma cuta ta jiki fa, cuta ta jiki wannan Allah bai ce ya kare annabawa ba. Saboda haka za ka samu al'anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim ya atarihim min zalika ma ya al-bashar. Cutar da take samun ɗan adam za ka samu tana samun manzanni. Don haka za ka samu annabi ya samu ciwon kai, annabi ya samu zazzaɓi, annabi ya samu ciwon ciki. Abinda duk ya samu ɗan adam za ka ga ya samu manzon Allah. Kaga kenan ta wajen jikunan annabawa, don an ce annabi ya samu, wato wani ya iya yin sihiri ga manzon Allah ta jikinsa, wannan babu shakka ba abin mamaki ba ne, domin ya tabbata ga annabawa. Ya ba da misali, ya ce na biyar, da'awahum anna sihira min amali shayatin, da suke cewa ai sihiri aikin shaidan ne, kuma Allah ya gaya ma Iblis, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ba ka da iko akan bayina. Sai malamin ya ce ikon da Allah ya hana Iblis ya samu akan bayin Allah fi isabati shaitani al-abd salihi, ya'ani fil igwa'i wal idlali. Shaidan ba zai iya batar da bawan Allah na ƙwarai ba, bare ma annabi. Batarwa shine wanda shaidan ba zai iya ba, amma ba wai taba jikin annabi ba. Taba jikin annabi ba shine kariyar da Allah ya mu manzanni ba. Sai ce ka koma Alƙur'ani misali, mu bar ma hadisin manzon Allah.
Allah yana magana game da Annabi Ayyuba a suratu Sad aya ta 41. Wadhkur abdana Ayyuba iznada rabbahu anni massaniya shaytanu bi nusbin wa azabin. Kaga ya tabbata Annabi Ayyub yake kai damuwarsa ga Allah cewa shaidan ya ɗora mar wahala, shaidan ya ɗora mar azaba. In ka dubi Annabi Musa alaihi salam, sihiri ya tabbata ya yi tasiri gare shi. Ya ba da misali yake cewa in ka dubi suratu Taha aya ta 65, inda Allah madaukake yake ba da labarin Annabi Musa lokacin da matsafa suka haɗu a gaban Fir'auna. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Mai Annabi Musa ya ce bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihirihim. Kaga a fili ma da suka jefa sanduna da igiyoyi, sai gashi sun rikitar da hankalin Annabi Musa, in ji Allah. Annaha tas'a, sai Annabi Musa ya ga igiyoyin da sandunan suna motsi. Kaga sihiri ya kama Annabi Musa. Me ya faru ga Annabi Musa? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Annabi Musa ya ji tsoro a cikin ransa. Waɗannan ayoyi da suka zo da bayanin nan, in ka ƙaryata wannan na gaba sai ya warware, in ka ƙaryata na gaba sai wancan na gaban ya buɗe. Yanzu misali Allah ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Da suka jefa igiyoyi da sanduna, sai gashi sun zolayi hankalin Annabi Musa. Annabi Musa sai yake ganin ai waɗannan abubuwa suna motsi. To inda zaka ce a'a ba sihiri ba ne, sai Allah ya ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa ya ji tsoro a cikin ransa. Me yasa Annabi Musa ya ji tsoro? Ai kaga saboda sihiri ne. Sai Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la. Kar ka ji tsoro, kai ne mafi ɗaukaka. Kaga wannan ya taho a cikin Alƙur'ani sarahatan ala anna sihira qad yu'athir fil anbiya. Sihiri yakan yi tasiri hatta ga annabawa. Bare kuma Alƙur'ani ya tabbatar mana annabawa mutane ne. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Kaga ya tabbatar da cewa wahayi shi yake bambanta annabawa da kuma sauran mutane, wanda ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, yana juz'i na 5 shafi na 570, yake cewa wannan abu ne wanda ya shafi jikin manzon Allah, amma isma, tsaro da Allah ya ba mu annabi, wannan bai kau ba, Allah ya tabbatar da shi. Wa an hazal ma'ana abbara Allah ta'ala bi qawlihi. Shi yasa Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum, saboda ta jikin annabi yana kama da mu. Amma in ka zo maganan bambancin annabi da mufa, yuha ilayya, kaga min haisul bashariya ya juzu alaihi ma ya juzu alaihi, ta gefen halitta mutum ne, amma ta gefen annabci nan ne khususiya ta tabbata ga manzon Allah. To wannan gefen na khususiyar nan ne Allah ya ba da tsaro ga Annabi Muhammad. Ganin manzon Allah shaidan bai iya nasara a kai. Shi yasa Allah ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Kaga ta ganin manzon Allah shaidan ba zai taba sihiri a kai ba. Wa anna fu'adahu, zuciyar annabi shaidan ba zai iya mallaka ba. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Wa bi anna qawluhu, maganar manzon Allah shaidan ba zai iya shiga ba. Sai Allah ya ce in huwa illa wahayun yuha. Da kuma inda Allah ke cewa ma yantiqu anil hawa, farkon aya. Kaga maganar manzon Allah magana ce ta gaskiya. Don haka babu shakka ya tabbata cewar an yi wa manzon Allah sihiri, don ta nan za ka gane ibadar da ya kamata mu riƙe, zikiri da ya kamata mu riƙe saboda kariya daga masihirta. Kaga kenan akwai fa'ida da muke samu tattare da wannan. Allah ya kare mu daga sharrin masharranta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.